Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, maza akan ku nake, mazan Saudiya waɗanda suke zaune a nan, mazauna nan, gare ku nake. An kawo min ƙararku, an kawo min ƙararku, ku buɗe kunne na ku ji. Ya kamata ku dage. Abin da ya sa kuma ba zan ga laifinku ba na ɗan goya muku baya, saboda yanayin zaman da ake a ƙasar da kuma yanayin abincin da ake mu'amala da shi a ƙasar da kuma yanayin rayuwar da ake a ƙasar. Ina nufin cewa ƙasa ce wadda take da zafi, sannan kuma ƙasa ce wadda ake mu'amala da sanyi, musamman ruwan sanyi, musamman AC. Ba za ka iya bacci ba sai a cikin AC. Ba za ka iya komai ba, in mota ka shiga sai an kunna AC. To dole ne ya zamanto sanyi yana damun maza. Bacin nan kuma za mu iya cewa sai abincin da ake ci a wannan ƙasa yana tattare da maiƙo da sauransu da kayan zaƙi. Duk abubuwa ne da suke ƙara ragwantar da maza. To matan Saudiyya sun kawo min ƙararku. Ya kamata ku yi hoɓɓasa, a nemi magani a yi sabis. Duk da ana shan sanyin, ana shan zaƙin, to ya kamata duk lokacin da aka ce ga magani, mutum ya daure ya yi amfani da shi domin wankin marar shi, domin yadda za ka biya wa matarka buƙata. Ba wani abu da take so a gabanka. Na sha gaya muku, duk kuɗi, duk wadata, duk kayan jin daɗin da za ka yi mace, wallahi in ba ka biya mata buƙata tana kallon ka ne huhun ma'ahu. Sai dai tana masifar son ka ne za ta riƙa yi maka kawaici. Amma wallahi in ba haka ba za ka ji maganganu suna fita a bakinta wanda ba ita ya kamata ta faɗa maka ba. To ba ka iya komai. So ya kamata ku dage. Magunguna da muke baku na wankin mara na ƙarfi ga sunan kala kala a Tilawa TV. In mutum ya shiga, insha Allah, masha Allah, barakallah, zai gansu ga sunan kala kala. Ka shiga kai. Idan kuma kana buƙata, yanzu na zo na gaya muku ina Makka daga nan har nan da ranar Asabar mai zuwa insha Allahu. Na zo muku da yajin ku na kan maza wanda ake sawa a cikin abinci da wanda ake barbaɗawa a shayi. Ka zo ka ɗauki ɗan barbaɗe, ka barbaɗa, ka wanke maranka domin ka barbaɗa ma iyalinka abin da za ka barbaɗa mata domin ku samu zaman lafiya. Dama ce ta zo wanda idan wannan dama ta tafi ko ba lallai ka ƙara samun ta ba. Cikin ɗan ƙanƙanin kuɗi ba mai yawa ba, ka zo ka sai abin da zai dawwamar da lafiyarka cikin yardar Allah. Yajin maza da shayin maza yana nan an zo muku da shi, ya kusan ƙarewa. Ga wanda yake buƙata, kamar yadda muka faɗa, ga lambar wayar mu nan ta nan Saudiya wanda zai kira mu sai ya zo kai tsaye. Muna nan a Lam Premier wanda yake kusa da Villa Dan. In an fito daga harami sai ka zo ka samu naka domin ka gyara kanka. Taimakon kanka ne da taimakon iyalinka. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Ina nan ina jiran ku sai kun zo. Ma'assalam.